أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Ci gaba da karatunmu, muna cikin tafsirin suratu Hudin alaihi salam. Insha Allah za mu tashi aya ta 114 ko?
13.
Ko 13?
13.
Aya ta 113. Wala tarkanu ila allazina zalamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
To Allah ya ce wala tarkanu, gakku karkata, ai la tamilu adna mailin, gakku karkata ko karkata ƴar kaɗan. Karkata kaɗan ne shi aka ce ma mailu, shi aka ce ma wato rukun. Rukun. Wala tarkanu, gakku karkata, illa allazina zalamu, zuwa ga waɗannan da suka yi zalunci. Waɗanda suka yi zalunci bil kufri, da kafirci, awil ma'asi, ko kuma ayyuka na sabon Allah. To yaya ake karkata ga waɗanda suka yi zalunci da kafirci ko kuma sabon Allah? Malam Abdullahi ya ce bi mawaddatihim, bi mawaddatihim, da soyayya da su. Lalle ne wajibi ne ka yi ƙiyayya da duk wanda ya kafirta ko kuma wanda ke sabon Allah, ka yi ƙiyayya da shi ta ɓangaren sabon Allah shi. Ka yi soyayya da shi ta ɓangaren shi na imani, ka yi ƙiyayya da shi ta ɓangaren shi na sabon Allah. Amma haram ne yin soyayya da shi. Wa mudahanatihim, da lallaɓawa da su, ka karkata gare su ka rinƙa lallashin su don lallaɓawa da su, gakka bayyanar da abin da ka ɓata musu rai na yi musu wa'azi ko kuma musu nasiha ko nuna baka tare da aikinsu. Bitarkin nahayi ma'al ƙudurati. Yaya ake yin mudahana da su? Shine rashin hana su, rashin yi musu wa'azi Tare da ko kana da ikon kai musu wa'azi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Abinda Annabi ya ce ga duk wanda ya ga munkari kenan, ko abinda asaba Allah ko kafirci, lalle ne wajibi mutum in ya ga an aikata aikin kafirci ko aikin sabon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyughayyirhu, ya canza shi, ya hana shi, biyadihi, da hannun shi, ma'ana ya yi amfani da matsayin da yake da shi, in shi shugaba ne ko wanda ka iya hana abu kai tsaye ya sa doka a bari, to ya yi amfani da wannan matsayin nashi ya sa hannu na ya hana. Hannu wanga na jiki ne ko kuma hannu na mulki, hannu na iko, ya sa hannu na ya hana. In abin da zai sa hannun shi ne na jikin shi, sai hannun shi ya gudda munkari. Umar ibn al-Khattab, khalifar manzon Allah na biyu, sarkin musulmi Umar Ibn al-Khattab, ya kasance yana gudda munkari da hannu ne da yawa, yaka bugun mutum da sanda idan ya ga abin da ba daidai ba, to sai ya canza da hannun shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yakan canza abu da hannu. Wata ran ya ga wani da zobe na zinariya, zoben zinari ga hannun shi, sai ya sance zoben da kai ne. Annabi ya sa hannu ne ya cire zoben nan daga hannun shi, ya jefar da shi. Ya ce, ɗayan na ta san ma wuta ya ɗauka ya laƙa ga hannun shi. Annabi ya fisga zoben ya yar, ya jefar. Don haka ana canza munkari da hannu, ka sa hannunka wanga na jiki ka gudda munkari. In har ko kuma hannu na iko, ka sa ƙarhin da kake da shi na mulki ga hana. Wannan ya shahi dukkan shugabanni, sarakuna ne, hakimai ne, gwamnoni ne, shugaban ƙasa da kowane wanda adda iko a wurin da yaka iko. Lalle wajibi ne ya hana ɓanna ayi, ya hana ayi ɓanna. Fa in lam yastati, Annabi ya ce in ko bai samu dama ba, saboda mi? Saboda bai da hannun da ya kasawa ya hana wannan abin da hannun shi, bai da hannu na mulki wanda zai sa doka ya ce dole a bar abin. Kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bi qalbihi, yayi amfani da zuciyar shi, fa bi lisani, yayi amfani da harshen shi, ya zo ya wa'azi, ya faɗa ma mai wannan laihin cewa abin da kai Allah ya hana, abin da kai ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da haka bai da kyau, ga adi, ga Allah ya ce kaza, ga Annabi ya ce kaza, sai mai wa'azi da halshi. Wannan shine matsayin malamai ma'abuta ilimi. Wani aiki ne da Allah ya ɗoran musu, duk inda sun kaga an yi wani abu ba daidai ba, dole mallami ne ya yi nasiha. Kowane ɓangare ko kusa ya aka ga 'yan siyasa suna abin da ba daidai ba, kai wa sai a ce ka zama ɗan siyasa, ga wanda kake suka, saboda haka ka zama ɗan siyasa. To kwai wani laihi, kowane komi matsayin shi, wannan wajibi ne ga malamin addini ya yi amfani da harshe ne ya nuna abin nan ba daidai ba ne. Wa'azi ko kowa anawa, babu zaɓe a ce shugabanni ba a yi musu wa'azi, wannan ba aƙida ce ta Ahlus sunna ba. Babu wani shugaba da ya yi ƙarfin a yi mai wa'azi, kowa ana wa wa'azi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai keɓe kowa ba. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, kwaggabanna ya sa hannu ne, in bai da iko da hannu ya sa harshen shi ya yi wa'azi cewa abin da yake aka bai da kyau. Mataki na uku, Annabi ya ce fa in lam yastati fa bi qalbihi. In har bai samu dama da hannu ba, kuma bai samu dama da halshe ba, to fa bi qalbihi, yayi musun abin a cikin zuciyar shi. Ya damu da aikata abin, yayi baƙin ciki da aikata shi. Ga abin ya bashi shawa, ɓanna ce kuma ta bashi shawa. Wanda yayi shawar ɓanna kamar wanda ya ɓanna ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zalika adhaful iman. Wanda a haka matakin ga na uku, Annabi ya ce shine mafi raunin imani. Iyakar raunin imani iyakar nashi. Wanda bai iya canza ɓanna da hannu, bai iya canza ɓanna da halshe, iyaka ta in ya ga an yi ɓanna ya yi baƙin ciki da ɓannar da aka yi. Wannan shine mafi raunin imani kenan. In ya zan bai da wannan, ko damuwa bai yi ana ɓanna, to ko imani ko misƙalu zarra baya da. Cikin bai da imani ko kaɗan. Ashe kun ga ɓanna ba abu ce wadda ake ƙyalewa cikin jama'a ana yi ba. Dole ne a hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani misali. Yace misalin wanda ke tsaye ga dokokin Allah da wanda yake gita ma dokokin Allah, kamar mutanen da suka zo suka shiga jirgin ruwa. Lokacin da suka zo wajen shiga jirgin ruwan nan sai suka yi ƙuri'a. Wasu suka samu sama, wasu suka samu ƙasa. Ana taya cikin jirgin ruwan, kaga su waɗanda a sama bakin jirgi suke, suna cimma ruwa su ɗebo su sha. In suna buƙatar ruwa sai su ɗebo su sha. Amma waɗanda suke can ƙasa ba su iya cimma ruwa sai sun ce waɗanda a sama su ɗebo musu ruwan, ko kuma su tako su tsallako su kawo gare su su ɗiba. Sai suka ce to ai da wannan wahala da muka yi, muna tsallakawa, muna tafiya, muna damuwar waɗanda a sama, ai mu da mun huda jirgin nan ƙasa sai ruwan su shigo mu sha, da mun huta da wagga wahala, su ma sun huta. Su waɗanda suke sama sun kaje su can ƙasa suna kwab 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 suna huda jirgi. Mina nawa kai, mu muna so mu hude ne jirgi ruwa su shigo mu sha. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in suka riƙe hannayensu suka hana su, sun tsira kuma sun tserar da su. Amma in suka ƙyale su, sun halaka, sun halakar da su. Don idan ruwa ya shigo cikin jirgin zai nuce, da kowa da kowa za a halaka. Amma in sun ka hana masu, kaga sai su tsira, su ma su tsira, sai a hita lafiya lau. To misalin mai ɓanna da wanda bai ɓanna kuma bai hana ɓanna. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wadda ba ta samun waɗanda suka yi zalunci su kadai. Idan musiba ta zo ta ɓanna, da wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba duk gamewa take. Kowa gamewa take. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban fatad'unahu fala yastajibu lakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ku yi hani, ku yi horo da alkhairi, kuma ku yi hani daga munkari, ko kuma ya zan baya nesa Allah ya aiko muku wata uquba wadda za ku roƙe shi ya ki karɓa muku. Ku yi ta addu'a Allah bai karɓa, saboda kuna ganin ɓanna kun ƙyale, kuna ganin ɓanna ba ku hana. Saboda haka waɗannan da a tsaye suna horo da alkhairi suna hani daga munkari, su wane a tsayuwar mutane baki ɗaya, su wane a rayuwar mutane, su a tsayuwar duniyar baki ɗaya. In an ka taru an ka rungume hannu ɓanna tana tafiya, to halaka tana kusa, kowa zai halaka. Saboda haka Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Gab ku yarda ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, zalunci na kafirci ko zalunci na sabon Allah.
Gakku yadda ku karkata zuwa gare su da nuna soyayya da su da kuma nuna lallabawa da su, gakku faɗi gaskiya su ga laifinku, ma'al qudrati, tare da ikon haɗin gaskiyar nan gare ku. Wata zayyi bi ziyyihim, kuma yana cikin nau'in karkata zuwa ga azzalumai yin kwalliya irin tasu, sa tufahi irin na kafiri yana cikin karkata zuwa ga kafiri. Kai kwalliya irin ta kafiri, at-tazayyi bi zayyi, yin kwalliya irin ta kafiri. Gakka sa tuha irin na kafirai, gakka yi aski irin askin kafirai. Duk abin da yake shiga ce ta kafiri, gakka yadda kai irin nan. Kullum annabi yana umarni da saba ma yahudu da nasara da mushrikai, kowane irin abu. Ku saba ma yahudu, ku saba ma kiristoci, ku saba ma kafirai, ku saba ma mushrikai. Bisa annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da barin gemu da cika shi don saba ma kafirai, Yahudawa da nasara da mushrikai. Kowace matsala za ku ga annabi ya ce ku yi kaza ku saba ma yahudu, ku yi kaza ku saba ma nasara, ku yi kaza ku saba ma mushrikai. Don haka ba a yin kwalliya irin ta kahiri. Gayyazan tufahi irin na kahiri na baka shawa, aski irin na kafiri yana baka shawa. Wata zayyi bi zayyihim, yin kwalliya irin tasu. Wata azimu zikirihim, wata azimu zikirihim, da girmama ambatonsu. Girmama ambaton kafiri, gakka ga girman ambaton kafiri, irin sunayen da aka yi makafiri da irin mukamman da ke gare su, gakka ga girman su. Malam Abdullahi ya ce wal isti'anati bihim, wal isti'anati bihim, da neman taimako gare su. Yana cikin karkata zuwa ga kafirai ka rinka neman taimako gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna la nasta'inu bi mushrikin, bil mushriki, ba mu neman taimako ga mushriki, ba mu neman taimako gare su. To ashe in kaga musulmi saboda wata manufa ta siyasa ya tashi ya zo cikin arna haccoci wajen neman taimakon ƙuri'a su, kun san an samu matsala ko? Eh? Da neman taimako gare su. Amma wannan a Sheikh Abdullahi ne yake faɗin haka. Tafsirin Abdullahi ne da ya utawai. Ba a neman taimako ga kahiri. Ba ƙuri'a ba, duk taimako ba a nema na kafiri. Wal isti'anati bihim, da neman taimako ga kafirai, ba a neman taimako ga kafirai. Don haka masu zuwa coci wajen neman ƙuri'a su san da cewa wato sun zama irinsu. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhu. Duk wanda ya jibinci kafirai cikin ku, to fa shi cikin su yake. In za a lisa sai a lisa da shi. Ka zo cikin coci an yi taɓi, kai ma ka yi taɓi. Ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Ai sallar su in sun zo cikin coci ba wata abu ce ba, taɓi ne da sowa. Kai ma musulmi ka shiga an yi taɓin da sowa da su don ɗaya neman ƙuri'a. Ka je an yi taɓi, ka yi taɓi. Kuma ka zo masallaci ka ce sallah za ka yi don ɗaya karan ma Allah. Wannan ren Allah ne, ran ma Allah ne. Kenan ka ɗauka da addinin Kiristanci da na Musulunci duk guda ne. Dama kun san babba da jika abin da ya faɗa kenan. Yace da addinin Musulunci da addinin Kiristiyaniti duk addinai ne, hanyoyi ne masu sadarwa zuwa ga Allah. Kuma ba a san wanda addinai ba sai an zo lahira. Kaga rikitacce. Wai shi bai san, wai har yanzu bai san Musulunci a daidai ba. Kuma da duk matsayin da aka gare shi ga musulmi. Wai bai san wanda a daidai ba. Duk ayoyin gabirjin da a cikin Alkur'ani waɗanda ka nuna musulunci shine addini, inna dina inda Allahil Islam, musulunci shine addini wurin Allah. Abinda Allah ya faɗa kenan. Kai in baka san abinda addini ba, to.
To musulunci shi addini. Addinin arna ba addini ba ne. Wasan yare ce, wasan kwaikwayo ce. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani musulunci, ma'ana duk abin da ba musulunci ba, wanga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, to duk wanda ya nemi wani abu ya riƙa ya zan addini gare shi, to ya sani ko yayi falan yuqbala minhu, ba a karɓa mai. Wahalar banza zai yi, ba a karɓa. Allah dai ka karɓa, to ya ce bai karɓa. In ko kana da wani wanda zai karɓa maka, to ya karɓa, amma dai in dai Allah zai karɓa, to ya riga ya haɗi cewa bai karɓa. Falan yuqbala minhu, ba a karɓa daga gare shi. Sannan kuma a lahira, wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira yana cikin tababbu waɗanda sun ka taɓe suka tashi tutar babu, saboda shi zai zo lahira ya tashi zero, bai da komi, ai hasara, saboda aikin da ya babu daba a kan shi, ba bisa ga imani ya azaba, ya yi addinin da ba Allah ya aiko da shi ba, ba manzon Allah ya zo da shi ba. Saboda haka addinin shi wahalar banza yake yi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Kai abin da Allah bai ce. Saboda haka ka tashi tutar babu. To malam ya ce warida bi a'malihi, da yarda da ayyukansu, in ji Sheikh Abdullahi, yarda da ayyukansu, yarda da ayyukansu na saɓon Allah da na kafirci. Ar-rida bil kufri kufrun, wala yarda li ibadihi al-kufra. Allah bai yarda da kafirci ga bayi ne, bai yarda da kafirci ba. Saboda haka in kai yarda da ayyukan kafirai ko ayyukan sabon Allah, shikenan ka zan wanda ya karkata zuwa gare su. Wafil Qustalani, a cikin Al-Qustalani malam ya ce manista ana bi zalimin fa ka'annahu radiya bi fi'lihi. Manista ana bi zalimin fa ka'annahu radiya bi fi'lihi. Wanda ya nemi taimako ga azzalimi, to kamar ya yarda da aikin shi. In ka ce azzalimi ya taimake ka, kenan cikin zaluncin nan da yake ka yarda da zaluncin. Wannan abin lura da shi ne ƙwaran gaske. Man ista'ana bi zalimin fa ka'annahu radiya bi fi'lihi. Wanda duk ya nemi taimako ga azzalimi, ya san azzalimi ne, zalunci babba irin wanga na kafirci, ko kuma zalunci irin wanga na babba na saba ma Allah, kaba'ira, kacce ya taimaka maka alhalin ka san shi azzalimi ne, to kenan ka yarda da aikin shi. Barawo ne ka sani, kuma kacce ya taimaka maka da yan biyar, ka zo neman taimako gare shi, kuma ka san barawo ne, ya taimake ka da kuɗin sata, kenan ka yarda da sata. Ko ɗan bindiga ne, fashi da makami a aikin shi, kuma hakan ne mai taimaka maka, ka yarda da shi ke. Ɗan fashi ne, ɓarawo ne, matsafi ne, ka san matsafi ne, gobe da nisa ne, mallami ne mai bugun ƙasa, gobe da nisa, kuma ka je neman taimako gare shi, ka yadda da aikin shi kenan. Man ista'ana bi zalimin fa ka'annahu radiya bi fi'lihi. Wanda duk ya nemi taimako ga azalimi, kamar ya yadda da aikin shi ne, ko bai faɗi ba, kamar ya yadda da shi ne. Don ko in bai yadda ba, nesa da nesa zai yi da shi, iyaka ta da shi ya mai wa'azi. Bai shi wa'azi ba, zai yi nesa da shi. To me zai faru idan kun ka karkata zuwa ga waɗannan da suka yi zalunci ta aikata kafirci ko saɓon Allah? In kun ka karkata gare su ta waɗannan abubuwan da an ka faɗa, soyayya da su, lallaɓawa da su ga su ga laihinku, Yin kwalliya da irin kwalliyarsu, girmama ambatonsu, neman taimako gare su, da yarda da ayyukansu, to duk wanda ya karkata zuwa gare su ta waɗannan abubuwa, Allah ya ce fata massakumun naru, wuta za ta shafe ku. Tamassakumun nar, wuta za ta shafe ku. Wannan shine jawabul amr, jawabun nahyi. Dama idan fa'u ta zo ga jawabul amri ko jawabun nafi nahyi ko jawabul istifhami ko jawabul tamanni ko jawabul taraji ko ɗaya daga cikin waɗannan tara, to idan fa'u ta zo ga jawabinsu za a yi ma wannan fi'ilin da ya zo bayan fa'u wato nasba da an fatamassakumun naru. Eh? Wala tadghaw fihi fayahilla alaykum ghadabi fayahilla. Ya laitani kuntu ma'ahum fa'afuza fawzan azima. Laita jawabu tamanni. Fatamassakumun naru, sai wuta ta shahe ku, wato ma'ana za ku shiga wuta, za ku shiga wuta. Ashe kaga ba ai komai ba kenan. Duk abin da yasa aka yi imani a bauta ma Allah don tsoron shiga wuta, to in kun karkata zuwa ga zalimai wuta za ta shahe ku, abin da Allah ya faɗa kenan. Qala fi ghayatil amani, ya faɗa a cikin ghayatul amani ya ce ai abin da an ma'anar wannan, ai la tamilu adna mailin ila man wujida minhu adna zulmin, fa hadha ghayatu tahdhirin, fa inna qarina as-su'i ashaddu igwa'an min ash-shaytani. La tamilu, gakku karkata, adana mailin, ko yak kaɗannin karkata, ko karkata ko yak kaɗan ne. Ba Malam Abdullahi ya ba da misalai na karkata zuwa ga kafirai ko azzalumai? To gakku karkata ko yak karkata yak kaɗan, ko kaga kana shawa kahiri ga kai, ko kaga kana so ne. Ila man wujida minhu adna zulmin, wanda zuwa ga wanda an ka samu zalunci gare shi ko da ɗan kaɗan ne. Duk wanda aka yi sabanta da zalunci, to ko da zalunci ɗan kaɗan ne na, to kai ga ka karkata zuwa gare shi. Kenan kai ka bi taka hanya ya bi tashi. In dai azalimi ne to babu ka babu shi. Malam ya ce fa hadha ghayatu tahzir, wannan shine matuƙar ba da tsoro da gargaɗi, iyakar tahzir kenan. A ce wanda duk aka sama da sifa ta zalunci ko ɗan kaɗan ne zalunci ne, to kai gakka yadda ka yi karkata zuwa gare shi ko da ɗan kaɗan ne karkata, ko kaɗan ne karkata gakka karkata zuwa gare, babu ka babu shi. Hanyar jirgi daban ta mota daban, hanyar ka daban tashi daban. Shi azzalimi ne, kai kuma ba azzalimi ba. Mi a haɗin ka da shi, ya haɗin kiyi da kaska. Kai azzalimi, ina ruwana da kai? Shikenan, bi taka hanya in bi ta. Komi nashi ka jaye hannunka inda ya tabbata azzalimi. Fa hadha ghayatu tahzir, ghayatu tahzir. Fa inna qarina su'i, malan ya ce mugun aboki, qarina su, mugun aboki, ashaddu igwa'an min ash-shaytani, yahi shaydan tsananin batarwa. Kun san ko babu abin da aikin shaydan bayan ɓadda mutane ko? Shi dai aikin shaydan. To mugun aboki yahi shaydan shari wajen ɓadda mutum. Da kaga mugun mutum, to wanda duk ka gani tare da shi irin shi ne.
Kamar kumbu, kamar kayan kumbu. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Gan ma ka yi tambaya me ahalin wane? A'a, in kana so ka gane shi, dubi abokan shi kawai. Su wane ne abokai ne? To abokan shi, in ka san halin abokan shi, to da shi kenan sai ka bashi fassara ga yadda yake. Wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Wala yaqtar ahadukum man yukhalil. Kowane aboki da abokin shi yake koyi. Kowa na koyi da abokin shi ne. In dai hali bai zo guda ba, to abuta ku ba ta tahiya, ba ta daurewa. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu wa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Wa idza kana ar-rukunu alladhi huwa mailun yasirun ila man wujida minhu adna zulmin mukhillan bil istiqamati, fa kayfa bil mail at-tammi thumma az-zulmi al-kamil thumma al-inhimak bi. Mala ya ce wa idza kana ar-rukunu, idan ya karkata, allazi huwa mailun yasirun, wanda abin da aka ce ma rukunu ya karkata ya kaɗan ne, ƙaramar karkata ita aka ce ma rukun. Ila man wujida minhu adana zulmin, in dai har karkata zuwa ga wanda an ka samu ɗan zalunci gare, ko da ɗan kaɗan ne, ya zama mukhillan bil istiqamati, yana bata istiqama. In dai mutumin da an na kirki wanda adda istiqama, in ya karkata ga mai zalunci ɗan kaɗan nin zalunci, kuma ya karkata gare shi ya karkata ya kaɗan, yana iya ɓata mishi istiqamar shi. To fa kaifa bil mail tami, me za ka ce ga karkata cikakka, wanda ya karkata gare shi karkata cikakka, ba wai ya karkata yayi ba, ya zan abu guda da shi da shi. To me za ka ce game da irin wannan? Me za ka ce mahalayen shi? Ai ba za ka iya gyara shi ba, ba za ka iya mai da shi na kirki ba. Fa kaifa bil maili tami, me za ka ce ga karkata wanda yake cikakke, ba ɗan kaɗan ne ba, ba irin karkata da aka ce marukunu ba. Summa zulmi alkamil, sannan kuma me za ka ce ga wanda azzalumi, kammalallen azzalumi? In dai har ƙaramin azzalumi an hana karkata zuwa gare shi, to me za ka ce ga babban azzalumi wanda adda zalunci cikakke, cikakken zalunci gare shi? Ilima mushriki ne. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kila zalunci shi har ya kai ga kafirci. Me za ka ce to ga irin wannan wanda ya karkata zuwa ga kafirci? In dai har karkata ga ƙaramin azzalimi mai ɗan zalunci ɗan kaɗan, kuma ƴar ƙaramar karkata ta kasance mai ɓata istiƙamar mutum, to me za ka ce ga babbar karkata? Ko me za ka ce ga wanda ya karkata ga babban azzalimin da a cikakken azzalimi mai zalunci cikakke irin mai shirka? Summal inhimak, sannan faɗawa cikin tsumbul, a yi dumu-dumu ciki, inhimak, wanda ka riga ka shiga kamar ka nutu cikin ruwa, ba ka ganin komi ga laihin. Saboda mutum in yi inhimaki cikin laihi, ko gani ne laihi bai ma damuwa da shi. Wanda kaka ɗaukar ruwa ka sha ka ji hankalinka kwance, haka yake saba ma Allah hankali kwance. Inhimak ya faɗa ci. To me za ka ce ga irin wannan? Kaga wannan tabbas yana cikin matsala. Al-inhimak fi. Malam Abdullahi ya ce wa amma mu'amalatu zalama, Wa qala fil qawanin, ya faɗa game da mu'amala da azzalimai. Shin azzalimai ana iya mu'amala da su? Ka san azzalimai ne, an ce ga ka karkata zuwa gare su da waɗancan nau'o'in na karkata. Shin ana iya mu'amala ta kai tsaye da su? Mu'amala ta kai tsaye ku gama ku rabu, ana iya yi? Mala ya ce mu'amalatuhum la tajuzu. Mu'amalatuhum la tajuzu. Mu'amala da su ba ta halitta. Bai halitta ai mu'amala da azzalimi ba. Kun ga akwai matsala ai ko? Bai halitta ai mu'amala da azzalimi. Fa in kana al-haramu qa'iman bi ainihi 'inda al-ghasibi aw as-sariqi aw nahwihima fala yahillu shira'uhu. Idan haram wanda azzalimi wanda yake ƙila ɓarawo ne, sata a aikin shi, ko kuma ƙwace ko wani nau'i daga cikin nau'o'in zalunci, dukiyar jama'a yake yin handama da babakere a kanta. In dukiyar jama'a ta zaka sai shirin da ciki bisa gare ta, sai ya haye, ya zan gangama ruge ga kayan jama'a. Mala ya ce fa in kana haram, idan haram ya kasance qa'iman bi ainihi, yana nan da ainihin shi, mutumin da ya ɗauki dukiyar da ba tashi ba tana nan a hannun shi, tana nan ga hannun shi, kuma yadda take, kayan da ya sata ko ya ƙwata ko ya amshe saboda yana da ƙarfi na mulki ya mamaye. Inda al-ghasib, mala ya ce a wajen mai ƙwace, aw sariki ko barawo, aw nahawihima ko kuma ire-iren su, wanda zai nuna ainihin ƙarfin mulki ya mamaye abin da ba nashi ba, abin jama'a. Wanga barawo ne ya yi sata, ga abin da ya sata hannun shi. Wanga ɗan ƙwace ne, ɗan bindiga ne, ya ƙwace kayan mutane, ga su a hannun shi. Wannan shi kuma kamar wani shugaba ne ya ƙwace kayan jama'a suna hannun shi. Gidaje ne na gwamnati ko hilayen gwamnati ya amshe makai ne, ya aje makai ne, ko motocin gwamnati ya aje makai ne. To idan ya kasance haka, mala ya ce fa la yahillu shira'uhu, sai ne bai halitta. Abinda ɓarawo ya sato bai halitta ka saye. Abinda ɗan ƙwace ya ƙwata bai halitta ka saye. Kamar custom da suke amshi kayayyakin mutane, sai a zo a yi gwanjo, bai halitta ka saye ba. Sun amshi shinkafan mutane, sun amshi motocin mutane, sun amshi mai da ake sayowa da kuɗin ka sayo, kuma halal ne kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa. Sai custom ya amshe. A zo a yi gwanjo, haram ne ka sayi, kakka yadda ka sayi. An sha tambaya ya halitta a sayi, mu yi masu fatawa da bai cewa bai halitta a sayi. Haram ne. Kayan ƙwace ne. Ƙarhi na mulki an kai amfani da shi. An ka amshi kayan mutane. A zo a yi gwanjo ka sayi, wannan haram ne. Malam ce bai halitta saye ne, bai halitta a saye. Wala yahillu shira'uhu. Walal bai'u bihi, haka nan kuma saisuwa da shi, shi ma bai halitta. Barawo ya sato kuɗi ya zaka kana da shago ya ce ka sai san mai kaza, bai halitta ka sai dan mai ba. Ba a sayan kayan sata, ba a sai da kaya da kuɗin sata ko ƙwace. Gwamna ya ƙwace kuɗin mutane ba nashi ba, yan nemi ka saida mai wani abu, bai halitta ka saida mai ko wani wanda yake azzalimi, ɓarawo ko ɗan fashi mai ƙwace.
Ya saci kuɗi ko ya ƙwaci kuɗi, bai halitta ka saida mai kaya da wannan kuɗin na ƙwace ba, na sata. Kayan nan na sata bai halitta ka sai ba. Kuɗin sata bai halitta ka sai da kayanka da kuɗin sata ba. Don haka in ɓarawa ya zan sana'a ta sata, bai da wani abu bayan sata, ko ya zo shagon kai sai kaya ka sai da mishi, in dai bai da wata sana'a in ba sata ba. Kuɗin sata zai sai da su, bai halitta ba. Kuɗin ƙwace bai halitta ba. Ko ya zo sayan kaya a shagon ka, ka sai da mishi. In ka sai da mai ka amshi kuɗin sata, kaya haram, ka ɓata dukiyarka. Fala yahillu shira'uhu wala al-bai'u bihi. Sayan shi baya halitta, kuma saidawa da wannan abin na sata bai halitta. In kana ainan, in kuɗi ne ya sata, to bai halitta a saida mai kaya da wannan kuɗin da ya sata ba. Wala akaluhu in kana ta'aman, kuma bai halitta ci ne ba in abinci ne. In abinci ne ɓarawo ya sata, to bai halitta ya baka ka ci ba, bai halitta ba. Ba a ci. Wala libasuhu in kana thawban, wala libasuhu in kana thawban. Kuma in tuhahi ne bai halitta ka sa. Tuhan da ɓarawo ya sato bai halitta ka sa ba, bai halitta ba. Ba a cin abincin sata, ba a sanya tufahin sata. Wala qabulu shay'in min zalika hibatan. Kuma bai halitta a karɓi komi ba daga cikin waɗannan bisa ga kyauta. Barawo ya baka kayan da ya sato kyauta, bai halitta ka karɓa ba. Ko kayan da ya ƙwace, ko dukiyar jama'a, bai halitta ya baka kyauta ba. Ko kuɗin sata bai halitta ya baka kyauta ba. Ko abinci da ya sata bai halitta ya baka kyauta ba. Wala akhadhuhu fi dainin. Malam ya ce kai koda wajen bashi bai halitta karɓe shi ba. Kana bi ne bashi, sai ya sati kuɗi ya zo da kuɗin nan sata zai biya ka bashin ka, bai halitta ka karɓa ba. Bashi kaka bi ne, ka saida mai wani abu bashi, ko ka bashi rancen kuɗi bashi, sai ya sata kuɗi da wannan kuɗin na sata zai biya ka, to bai halitta ba ka karɓi bashin ka da sata ba. Bai halitta ka karɓi kayan bashi, kayan sata zo su abiyan bashin ka ba. Kuɗi na sata ko kayan sata. Malam ya ce wa man fa'ala shay'an min zalika fa huwa al-ghasib. Wa man fa'ala shay'an min zalika fa huwa al-ghasib. Wanda ko ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muka faɗa, to shi ma ya zama cikin hukuncin mai ƙwace, shi ma hukuncin ɓarawo gare shi. Eh? Ɓarawo ya sato ya baka ka karɓa, ko ɓarawo ya sato ya saida maka ka saye, ka san kayan sata na. Ko ɓarawo ya sato tufahi ya baka ka sanya, ko ɓarawo ya sato kuɗi ya biya ka bashin da kake bi ne, ko makamancin wannan, da ka yadda ka karɓa, to kai ma ka zan ɓarawo, kai ma ka zan gasib, kai ma mai ƙwacen ne. Da wanda ya ƙwata ga hannun wanda adda abu, da wanda aka ƙwata an ka ba, duk guda ne, duk masu ƙwace ne. Da wanda ya amshi kaya ga ɓarawo, da wanda ya zo da kai ne ya sato, duk su guda, uban su guda. In dai ya san sata da. Don haka da a ce gwamna zai kwashe hilayen mutane, sai ya ce zo ka sayi, haram ne ka sayi. Ya baka kyauta, haram ka karɓa. Ya ƙwace hilayen mutane bisa ga ƙa'idar banza ta hauka ta jahiliya, cewa duk hilaye na gwamnati na ƙasa ta gwamnati, ta hauka ta wannan.
Wannan ba musulunci ba ne. Ƙolin gwamnati ta musulunci gwamnatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina yana so ya masallaci, me ya ce? Cewa a kira mai Bani Najjar, ya ce ku zo ku sa min kuɗin hilin ku, ina so in yi masallaci. Ba an sa annabi yayi ba, masallaci ko zai yi, amma bai amsa ba. Su da kansu suka ce ba mu bi kuɗi ne sai ga Allah. Yayi suka ce su sun ba Allah, amma bai amshe ba. Don haka duk gwamnatin da ka amshi hilayen mutane, wannan gwamnatin jahiliya ce, ba gwamnatin musulunci ba ce, kuma gwamnatin jahilai ce, ba gwamnatin ta sa abin ta kai ba ce. Don haka in gwamnati ta kwaci hili ta baka, in ka amsa kai ma ɓarawo ne, kai ma mai ƙwace ne. Ko masallaci za a yi, bai halitta a kwaci hilayen mutane ba, ai masallaci. Kun ga wannan masallacin namu, lokacin gwamnatin Allo Magatakarda, sayan hilayen ga an kai, sayan kasuwa an kai masu, sayan kasuwa. Sai da muka kira dillallai da kanmu sun kai musu kuɗi irin kuɗin kasuwa, miliyan 18, lokacin miliyan suna kuɗi. Shi aka baka da miliyan 18 ɗin nan muka biya mutane da wani har da gidaje waɗanda an karo shi, an ka saye su, kuɗi an kai musu, aka zo aka rosa su da hilaye aka saye. Amma sai ka ji an ce ai an karɓe gonar wane, an karɓe gonar wane, saboda talakawa ne ba su da abin da za su yi. Amma suna da abin da za su yi, don duk wanda ya ce Allah ya isa ai ya gama. Duk wanda ya ce Allah ya isa min ya gama. Ya kai ƙara wurin Allah. Kun ga an kwakwace mana gonaki, mun kai ƙara wurin Allah, kuma Allah ya yi mana. Kun ga kotun Allah ta yi aiki ko? Ta yi aiki ko ba ta yi ba? Inda lauyoyin suka ce su mu ba su dama su sa ƙara, da mun ba su aikin da za su iya yi, aikin da Allah ya mana yanzu ai ba su iya yin shi. Ko ba haka ba? Yanzu ko Allah ya share muna hawayen mu, ya gudda mana azzalimin da ya cuce mu. Ba iyakar ta kenan ba. Saboda haka gwamnati ta bar amsar wuraren mutane. Ai sayan kasuwa aka yi, sayan kasuwa ne. Ita gwamnati ka san ita kan lisa itacen na a cikin wuri, a ce itacen za a biya, dama shi ko hili ba naka na ba, wai na gwamnati da saboda hauka. Wai ƙasa ta gwamnati ta. Kaga wannan hauka ce, jahiliya ce ai. Ba musulunci ba ne a ce ƙasa ta gwamnati da a'a, ƙasa duk wanda ya saye ko ya gada shi yadda abi dai. Gwamnati in tana so ta saye, ta yi mutane aiki, kai ko baka da damar gonarka ka ce ba a saye, gwamnati tana buƙatar ta, za ta yi aikin da ka amfanin jama'a, ka ce kai kuma baka sai da gonarka ko hilinka ko gidanka. An ka ga abin da ya kamata a yi ma jama'a su yi amfani da shi, bai kamata ka ce kai ba ka sai da gidanka ba. Sai a tashe ka, amma a biya kuɗin, a biya ka kuɗi waɗanda ka sai maka gidan, daidai kuɗin gidan a biya ka. A tashe ka daga gonarka a biya ka, inda kana iya sayan wata a rage maka wahaloli. Amma wanda aka zo aka amshe ma gonar da ka miliyan 20 aka kawo 100,000 an ka bashi, to me amfani abin da aka yi mishi? Ko a ƙwace maka hilin da ka miliyan 20 a baka 100,000? In ka san ciwon kanka ko karɓar baka yi, a bari har a zo lahira gaba ɗaya. To ƙwace haram ne. Shine malam ya ce wato duk wanda ya yarda ya karɓi wani abu ɗaya daga cikin waɗannan, to shi hukuncin shi hukuncin mai ƙwace a wurin Allah, matsayin mai ƙwace yake. Eh? Wurin matsayin mai ƙwace ne. Wa man fa'ala shay'an min zalika fa huwa al-ghasib. Wa in kana al-haramu qad fata min yadihi wa lazima zimmatahu. In ko abin nan da an na haram ya kubce daga hannun shi, abin nan da ya kwata na haram ko ya sata ko ya amshe, ya zan bai hannun shi, ya haita hannun shi, Ya riga ya juyar da shi, ya kaɗar da shi bai hannun shi. Ya amshi amma kuma ya riga ya batar da shi. To shikenan ya lizumta ga waya ne, yana nan a kai ne. Za a sa shi biya. Fa in lam yakun lahu malun halalun qattu harumat mu'amalatuhu. Malam ya ce in gaba ɗaya dukiyar shi babu ta halal, komi na ci na haram ne, bai da wata sana'a ta halal da ya kai, duk inda kaga ya samu yan beto ta hanyar haram da. To wanda a haka nan kam gaba ɗaya mu'amala da shi ba ta halatta, komi ba kai da shi, ba kyauta ba, ba ciniki ba, ba janga ka yi mai aiki ba, komi duk mu'amala ba ta halitta kai mu'amala ko guda da shi, wanda za a ce wani abu zai hita hannun shi zuwa gare ka, bai halitta. Duk mu'amala ta auratayya ba a yi, saye da sai suwa babu, jinga a yi aiki babu, duk wata mu'amala babu, ba a ba da haya gare shi, ba abin mu'amala gaba ɗaya. Kun ga waɗannan abubuwa ne da yake dole sai an yi takatsantsan a kansu. In za ka yi mu'amala da mutum, ka san wa za ka mu'amala da shi. Wanda duk dukiya ta tabbayyana gare ka ta haramta, ka kai mu'amala da shi, in dai bai da hanya ta halal. Wanda baka san yadda dukiya ta take ba, sai ka ɗauke ta ta halal. Wanda baka sani ba, ba a ce sai ka binciken dukiya ta ka gano ta halal ba ce. Wanda ya bayyana gare ka duk dukiyar shi ta haramta, to baka mu'amala komi da shi. Amma wanda bai bayyana gare ka ba, sai ka ɗauke shi dukiyar shi ta halal. Haka za ka ɗauka, saboda ana mu'amala da mutane bisa ga zahirin abin da ya bayyana, shi ake mu'amala da mutane. Wa in kana al-ghalibu ala malihi al-haram fa mu'amalatuhu haramun inda Asbagh. Mala ya ce idan galibi ga dukiyar shi, galibin dukiyar shi, wato kenan yana da wata hanya ta samun halal, yana da hanyar samun haram. Yana kasuwanci na halal kuma yana kasuwanci na haram. Misali, mutumin da ke da shago ya sai da biskit, ya sai da cingam, ya sai da sabulu, ya sai da, amma kuma yana sai da taba sigari. Ko yana sai da giya. Ɗan kasuwa ne, yana da kamfanin giya, ko yana sai da giya, ko yana da hotel da sai da giya, amma kuma yana da wani gehe na mu'amala ta halal da ya kai, yana kasuwancin halal. Kaga gehen kasuwancin shi halal, kuma gehe haram. Yana sai da kokin, yana sai da ƙwayoyi, yana sai da abubuwan da ke sa maye, kuma yana sai da kaya na halal. Kaga cikin dukiyar shi akwai ta halal kenan, akwai ta haram. To idan ya zama galibin ta haram ɗin ita ta hiyawa, kun san ta haram ta ba da kuɗi da yawa ko? Mai sai da kokin ko mai sai da ƙwaya ko mai sai da taba sigari to sauransu ya fi samun kuɗi da yawa. To sai ya kasance mu'amalar shi inda haram take hitowa ita ta fi yawa bisa ga inda halaka hitowa. Mala ya ce fa mu'amalatuhu haramun, mu'amala da irin wannan haram. Ba duke shi tsuntsa ta haram bace, amma dai haram ta fi yawa. To mu'amala da shi haram ne. Gakkai mu'amala komai da shi, in dai mu'amala wadda ta shafi kuɗi ce kakkai da shi, mu'amala dukiya kakkai da shi, in kai kayi haram. Inda Asbagh, wajen malam Asbagh. Wa makaruhun inda Ibn al-Qasim, aw ma wajen Ibn al-Qasim mu'amala da shi makaruhi ne, wanda mafi yawan dukiya ta take haram. Akwai wadda ba ta haram ba amma ƴar kaɗan ne ce, in an ka jingina ga ta haram, ta haram ta fi yawa. To wannan mu'amala da shi a wajen malam Asbagh haram, a wajen Ibn al-Qasim kuma mu'amala da shi makaruhi. Duk dai ana kusa da makaruhi da haram, ai ana kusa ko? Kun san karhanci a wajen mutaqaddimi ne yana nuna haramci. Sai wajen mutaakhirin ce wanda abin da bai kai ga haram shi ake ce makaruh. Wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsaru.
To idan kun ka yadda kun ka karkata zuwa ga azzalimai, wuta za ta shahe ku. Sannan wa malakum min dunillahi min awliya, kuma ba ku da wasu waliyai waɗanda suke koma da bayan Allah, ba ku da wasu waliyai da za su kare ku, ya hafazunakum minhu, waɗanda ke tsare ku daga Allah, ba ku da su. Allah ta shi muku azaba, ba mai kare ku. Ba ku kun kai laifi ba, an ce ga ku karkata ga azzalumai, kun karkata gare su, kun dawo kuna mu'amala da su, kuna mujalasa da su, kuna ɓoye musu gaskiya, ba ku waɗa musu gaskiya, su ba ku kuɗi ku karɓa, ɓarawo ya ba ka kuɗi ku karɓa, azzalimi ya ba ka kuɗi ku karɓa. Ka yi dumu-dumu cikin haram. Kun sa akwai malaman da ke ba da sa'a ga ɓarayi ko? Ɓarawo na, amma malam sai ba shi sa'a. Kuma in mai kuɗi ya zo ya ba shi maganin ɓarawo, shi kuma ya ba ma ɓarawo abin nan sa'a, ya tafi ya yi sata. Kaga ya haka rikici kenan. Ko a yi rubutu ko laya a ba karuwa ta farin jini, za ta samu ciniki. Kaga gani karuwai suna zuwa wajen malaman tsibbu saboda su samu ciniki. Malamin tsibbu zai iya rubuta Qur'ani, laya Qur'ani ya ba karuwa, laya da aya Qur'ani. Allah ce to malakum min dunillahi min awliya, ba ku da wasu masoya koma da bayan Allah, ya hafazunakum minhu, waɗanda ke kare ku daga azaba Allah idan kun ka karkata zuwa ga azzalumai. Summa la tunsaruna, sannan kuma ba a taimakon ku, ba wani wanda zai taimake ku ya hana ku daga azaba Allah. Tumna'una min azabihi, wanda a hana ku daga azaba Allah, ba mai hana ku. Wal wawu lil hali, wato wannan wawu wawul hali ce. Wa ma lakum min dunillahi min awliya, wannan wawu wa ma lakum min dunillahi min awliya, wawul hali ake ce mata. Alhalinku ba ku da wani Allah koma da bayan Allah, ba ku da wasu masoya waɗanda suke kare ku daga azabar Allah, kuma ba ku da waɗanda za su taimake ku, ba a taimakon ku. Anan za mu tsaya ko?
Insha Allah.
Nan za mu tsaya insha Allah.
Alhamdulillah, insha Allah nan za mu dakata karatun nan na yau. Fatar Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi da Alaramma, Allah Ubangiji ya ba mu iko da aiki da abin da muka saurara. Muna da tambaya ɗaya. Mai tambayar yake cewa, malam, don Allah zai iya yin addu'a bayan ya ƙare sallarsa ta tarawihi, ma'ana kamar irin alƙanuti da raka'a ƙarshe kafin ya yi ruku'i, shi yana iya yin addu'a a wannan lokaci ɗin?
Eh, alƙanutu na wuturi sunna ne, kuma akwai wanda annabi ya karantar da Hassan, wato wannan alƙanutun na sallah wuturi sunna ne, mutum na iya yin shi, kuma ana yin shi ne kamin ruku'i ko? Na wuturi.
Bayan ruku'i.
Bayan ruku'i, eh.
To nan za mu dakata, ƙarshen tambayar kenan. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.